Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, 'yan uwa, insha Allah za mu kawo muku yacce zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin shugaban ƙungiyar Izala, Izalatu, wato Izala ta jihar Kaduna, wato a Sheikh Dr. Bala Lau da shi da Dr. Idris Dutsen Tanshi, a yayin da Dr. Idris Sheikh Bala Lau ya fito ya yi wata magana wanda ta shafi kowa da kowa, inda maganar da ya yi shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito yake zargin cewa shi Sheikh Bala Lau maganganun da ya yi da shi yake, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi wani program wanda ya ƙalubalanci Sheikh Bala Lau, ya nuna ya yi baƙaƙen maganganu a kansa da sauran maganganu, inda insha Allahu za ku ji yacca mai magana da yawun ƙungiyar Izala 2, wato Izala ta Jos, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Bala Lau da Kabiru Gombe, ya fito ya mayar da zazzafan raddi zuwa ga shi Dr. Idris Dutsen Tanshi, tare da ƙalubalantarsa akan duk abubuwan da ya faɗa akan shi Sheikh Bala Lau ɗin. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi mai magana da shi yawun Sheikh Bala Lau ɗin, a ji irin martanin da ya mayar, ba don komai ba don a kauda tunin, saboda mutane su gane cewa abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa akan shi Sheikh Bala Lau ɗin ba gaskiya ba ne ba, kamar yacca shi mai magana da yawun su Bala Lau ɗin ya faɗa. Insha Allahu yanzu ga shi nan dai, a yi sauraro da kallo lafiya.
Kuna sharri, kuna ƙazafi cewa ɗaukaka ake nema, a followers ake nema. Wannan ba ilimi bane, wannan tashanci ne, kowa zai iya yi. Yauwa, zan iya ƙirƙira maka dubu wannan faɗa, to amma ni tsoron Allah na ba zai banni ne haka ba.
Na'am.
Yauwa.
Wallahi ba da Dr. Idris Abdulaziz ake ba, wallahi ba da shi ake ba. Wata magana ce ta taso, ita ce aka yi. Amma ka duba ga yadda Dr. Idris Abdulaziz ya zo yana abin nan, wai akan wannan ne kake cewa shugaba ya tashanci. Jama'a, dan Allah ina haɗa ku da Allah, kowa ya je ya nemi jawabin shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau akan wannan matsalar. Ku je ku ji, in dai kuna da hankali za ku ji. Shin wannan jawabin na shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau shine ya kama da tashanci, ko surutan da Dr. Idris Abdulaziz ya a cikin wato ainihin Rigasa TV shine ya wato ainihin kama da tashanci? So saboda haka wannan dai kun ji a taƙaice abubuwa da suka faru akan wannan matsalar. Kun ji yadda aka yi ta, kun ji kuma da wa'inda aka da wani ne ake daban, wallahi bai ma da alaƙa da Dr. Idris. Amma kaga Dr. Idris Abdulaziz kai tsaye fiki fiki ya zo ya riƙe abin har ya kira waya ya ce wai da shi ake. Ka ji irin kalmomi na rashin mutunci da wulakanci da yi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wa ba'du, ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wasu amsoshi ne zan bayar zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi akan wasu manganu da ya musamman akan shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da ƙungiyar Izala a dunkule, musamman bayanai da ya a wannan Rigasa TV ɗin, yana mai danganta shugaba da cewa tashanci, wai bayanan da shugaba ya tashanci ne. La ilaha illallah. So wa'annan su ne bayanai da nake so in yi, wanda idan ne wannan bayanin duk mai hankali, duk mai sauran hankali, ko mun kankanta shi ko bai da yawa, zai gane cewa Dr. Idris Abdulaziz mutum ne mara gaskiya, mutum ne mara adalci, mutum ne wanda bai ma san abubuwa da yake yi ba. Kawai abubuwa ne yake yi kawai haka nan kara zuba, ba tare da wato ainihin sa ilimi, ba tare da sa wato ainihin hangen nesa ba. Za ku fahimci ƙarerai da Dr. Idris Abdulaziz ya yi a wannan abubuwan tun daga wannan abun, daga wannan bayanan da zan yi. To daga wannan bayanan ina ga duk mai hankali bai ƙara yadda da wato ainihin Dr. Idris Abdulaziz, bai ƙara yadda da maganar shi, kuma ya tabbata fasiki ne. Wannan shine kuma abin da tsarin musulunci ya tabbatar. Sannan kafin nan muna kira zuwa ga su wato ainihin 'yan Rigasa TV ɗin nan. Ba mu sani ba, shin su 'yan Rigasa TV abin da wato peji ne na shi Malam Idris ya buɗe dan ya rinka kira a waya yana cin mutuncin wa'inda ya ga dama, koko idan har dan al'umma suke, to akwai buƙatar su rinka tuntuɓar mu, mu da muke da alaƙa da wa'inda ake taɓa. Babu dalilin da zai sa haka nan kawai shi ya zo ya surutu na banza, kawai ku zo ku yada ba tare da kun bi diddikin su kuma ɗayan ɓangaren ba, kun ji wato ainihin me hakikanin zance. Yanzu wa'innan bayanan da Dr. Idris Abdulaziz ya gaba ɗaya a cikin Rigasa TV ɗin nan, gabaki ɗayan su ƙarya ce, gabaki ɗayan su zalunci ne, gabaki ɗayan su sharri ne. Ba kowa zai gano wannan abu ba sai wanda.
Da ya san hakikanin abin da ke faruwa, wanda kuma da yawa wa'annan magana da yi, wallahi har daga cikin yan izala ma ba san abubuwan da suka faru ba hakikatan, wanda insha Allah ta'ala za mu yi bayani a taƙaice. Amma dai danganta maganar shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da cewa tashanci yayi, to idan Dr. Idris
Kuma ya yi magana ta ilimi. Wannan magana tashanci ce, ba ilimi a cikinta. Idan an mayar wa ƙungiyar su raddi ko an ce abin da suka yi ba daidai ba ne, kamata ya fito a ilmance ya kare da littafi, ya kare da aya, ya kare da hadisi. Amma ya je yi zargi irin na tasha, ta wannan gaskiya ba zai ɗaukaka ƙungiyarsu ba, sai dai ya jawo masa ƙasƙanci da Allah wadai wajen al'umma. Mutum ya
Abdulaziz, kai ba a ce kayi tashanci ba, wanda kowa ya san kuma shi kake yi a masallacinka. Wallahi babu mai hankalin da zai kalli bayanan Sheikh Abdullahi Bala Lau shi akwai tashanci a cikin su. Ni bayanan da Malam Sheikh Abdullahi Bala Lau ya shugaba hafizahullah wa faqa, ina cikin masallacin lokacin da aka yi abin a nan masallacin Bega Utako a nan cikin garin Abuja. Shugaba ya yi wannan ne yana mai ta'aliki akan karatu da Professor Abdullah Salih Alfakisani ya gabatar, bai abin karatu mai muhimmanci. Bayan an gama sai shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya tashi ya ba ne yana ta'aliki. A ta'alikin da shugaba ya yi, babu wani mai hankali da bai ji daɗin bayanai na alkhairi da wato ainihin shugaba ya ba. Ina kira zuwa ga yan uwa da Allah ku je ku ji wato ainihin wa'annan bayanan, za ku gane cewa alhamdulillah Allah madaukakin sarki wallahi ya datar da shugaba a kalmomin shi, ya yi kalmomi waɗanda duk wani mai son gaskiya wallahi sai hankalin shi ya kwanta, sai ya natsu. Amma waɗanda a cikin zuciyarsu akwai munafunci, waɗanda cikin zuciyarsu akwai wato ainihin mugun kulli da kuma suna da cuta ta hauka, to su ne kaɗai za su wato ainihin bayyana, za su canza wa'innan bayanan daga wato ainihin hakikanin yadda suke. Abin da nake so jama'a su gane, bara mu faɗi muku hakikanin abin yadda ya faru. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya yi bayanai masu yawa masu muhimmanci a ta'aliki, a taƙaice, ya ce a taƙaice, amma kuma Allah ya sa ya tsawaita saboda Allah ya datar da shi ya faɗi maganganu da ahlus sunna, kai musulmai ma a dunkule suke da buƙata musamman a wannan lokacin. So daga ciki sai ya zamanto Sheikh Abdullahi Bala Lau magana da yayi wanda wannan bawan Allah Dr. Idris Abdulaziz saboda rashin adalci da zalunci da mugunta ya je ya juya ya ce abin nan, wallahi ina rantse muku da Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya faɗa ba da Dr. Idris Abdulaziz yake ba. Wallahi wannan magana da ya faɗa na cewa wasu suna yi abin nan saboda samu followers, saboda kuɗi da ake samu, wallahi billahi ba da Dr. Idris Abdulaziz ake ba. Kaga a yanzu haka wallahi ba mi magana da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ba. Kai babu wani malamin izala ko wani dan izala wallahi a zuwa yanzu da muka yi wannan magana da shi babu shi. Amma saboda ni na san asalin maganar kamar yadda shugaba ya ce an ba shi labari, ni ko ban ne ba shi labari ba, amma asalin maganar mu uku ne muka fara, mu huɗu ne muka fara yin maganar asali. Wannan maganar na cewa da yawa wasu suna damuwa da wato ainihin followers, suna damuwa da wato ainihin abin da 'yan social media za su faɗa. Asali mu huɗu ne kaɗai muka yi maganar. To ban san wane ne a ciki ya je ya gaya ma shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau magana bai sanar da shi. Mu mun san da ake, mun san akwai wanda suke damuwa da wannan, kuma wallahi mu ma ba da Dr. Idris Abdulaziz muke ba. Allah ya sani tun da nake ban taɓa tunanin Sheikh abin da Dr. Idris Abdulaziz ba zai yi irin wannan abin wai dai ya samu followers. Ni ban ma taɓa tunani ba. Saboda na san mutum ne wanda alhamdulillah Allah ya rufa mai asiri, shi yasa ban mai wannan tunanin ba. Wanda muke magana akan shi daban ne. Bayan mun yi wannan magana sai muka faɗa, ni na fara magana na ce ai da yawa wasu zago suna irin wannan abin da zai ta trending, to kun ji dalili. Sai aka ce oh, shi yasa wani yayi kaza, wani ya kawo maganar. So iya nan magana muka yi ta, iya nan ta wuce, wani mutum ne daban ake nufi, wallahi ba Dr. Idris Abdulaziz ba ne ba. Sai aka je, na san hira ce ta kama, sai ake faɗi ma shugaba Bala Lau, ba ni kuma na faɗi ba. Sai shugaba Abdullahi Bala Lau kuma ya faɗa, da ya tashi sai ya ce wasu, kuma ya ce labari ya same mu. So yanzu duk wannan abubuwa da shugaba yi na dattako da sanin ya kamata, amma a samu wani mugu azzalimi mara mutunci wanda bai san me yake yi ba ya zo kawai haka ne ya juya magana ya ce da shi ake. Wallahi tallahi shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ba da wannan, ba da Malam Idris yake ba. Haka mu ma wallahi ba da Malam Idris abin da muke ba. Amma bari yayi kama da mutum. Dama an ce wai mai kaza a aljihu baya jimirin asira, abin da Laraba suke cewa yakadul muribu yaqulu khudhuni. Dama shi in mutum yana da abu, ko ya aka abin da aka yi zagi a kasuwa sai ya ce da shi ake. Ku duba ku ga ku bayan Allah, wallahi sanda shugaba Bala Lau ya faɗi wannan maganar, a lokacin mun taho akwai ni abin ni mun taho haka muna baro abin Bega da wani abin da Malam Murtaza Sani Eji, ɗaya ne daga cikin malamai masu ƙoƙarin da'awa a nan Abuja, da Sufiyanu ɗan agaji, Kowa ya san Sufyan ɗan agaji yana ƙoƙari sosai a nan, abin dan social media ne. To mun taho a cikin mota da wasu daga cikin mutane, ina ga ko su abin su huɗu ne, ina ga su biyu ne kai, muka taho da su a cikin mota. A ciki sai nake faɗa, nace kun ga wannan maganar? Suka ce. Na ce wallahi muna nan da ku sai 'yan social media sun lankwasa maganar, sun ce shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da Dr. Idris yake. Sai aka yi ta mamaki, na ce ai illa 'yan social media kenan. Wallahi ban ɗauka Dr. Idris Abdulaziz shi zai ɗauka da shi ake wannan maganar ba. Amma ni kuma sai da na ce wallahi muna nan, su wa'innan bayan Allah da na kira duk suna nan, mutum ya je ya tambaye su ya ji. Sai da na huɗu wannan magana, na ce yan social media sai sun lankwasa magana, sun ce Dr. Idris Abdulaziz ake. To kaga duka yaushe aka yi magana nan? Duka fa ranar Alhamis ne fa shugaba yi wannan magana. Amma ka je yanzu a ranar Asabar, shi abin jiya kenan, ka ji har Dr. Idris Abdulaziz ya hito, mamadin ma ya bari har sai Juma'a ta hito, abin ta zo. Dan ni da wannan raddin da ba zan yi shi ba har sai Juma'a ta zo, yayi surutan da zai yi, da sai na so in hada, sai kuma daga bai kamata in bar shi ba ya zamanto ya ƙara ɗora zunubi akan zunubin da ya ɗiba a wato ainihin Rigasa TV. Akwai buƙatar cewa mai sauri mu tarbe shi, dan na san tunda bayanin yana kai mai, akalla yanzu idan ya ji wannan bayanin ya tashi zai ma wancan magana, ko dai idan akwai imani da lahiyar zuciya, kai tsaye ya sauri ya wato ainihin ƙaryata kanshi a can, ko kuma ya ce jama'a kuskure ne, ya zo ya bada haƙuri ga shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya bada haƙuri ga mu 'yan izala da yawa wato ainihin ci mutuncin mu, ko kuma alal akal in ba zai iya wancan ba saboda girman kai, to sai ya dakatar da maganar, ya tashi sai ya juya ta a wani yanayi na daban. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau bai ce da wani yake ba, sai ya ce an labari ya same mu wasu mutane. To kaji yanda aka yi, wallahi ba da Dr. Idris Abdulaziz ake ba, wallahi ba da shi ake ba, wata magana ce ta taso, ita ce aka yi. Amma ka duba ga yadda Dr. Idris Abdulaziz ya zo yana abin nan, wai akan wannan ne kake cewa shugaba ya tashanci. Jama'a, dan Allah ina hada ku da Allah, kowa ya je ya nemi jawabin shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau akan wannan matsalar. Ku je ku ji, in dai kuna da hankali za ku ji. Shin wannan jawabin na shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau shine ya kama da tashanci, ko surutan da Dr. Idris Abdulaziz ya a cikin wato ainihin Rigasa TV shine ya wato ainihin kama da tashanci? So saboda haka wannan dai kun ji a taƙaice abubuwa da suka faru akan wannan matsalar. Kun ji yanda aka yi ta, kun ji kuma da wa'inda aka da wani ne ake daban, wallahi bai ma da alaka da Dr. Idris. Amma kaga Dr. Idris Abdulaziz kai tsaye fiki-fiki ya zo ya riƙe habana, har ya kira waya ya ce wai da shi ake. Ka ji irin kalmomi na rashin mutunci da wulakanci da yi. Wannan kuma a cikin abin mamaki, wai Dr. Idris Abdulaziz shine ke cewa wai ana ɗaukar abin, ana ɗaukar aikin Allah, ana wato ana yin hukunci ga mutane. Da haka shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau wai kai tsaye yayi hukunci akan Dr. Idris Abdulaziz cewa ba dan Allah yake yi ba, dan kuɗi yake dan.
Zargi sun ɗauki aiki ne na Allah.
Na'am.
Suka bema kansu.
Na'am.
Abu ne wanda yake banta ma Allah shi kaɗai maɗaukakin sarki.
Na'am.
Hatta annabawan Allah, manzannin Allah ba su san abin da ke zuciyar mutum ba. Wato Allah shine masanin gaibu.
Na'am.
Allah shi ya san abin da ke zuciyan bayansa, sai yasa yake musu hukunci da abin da ke zuciyansu da abin da gabansu suka aikata.
Na'am.
Sai yasa Allah ya faɗa cikin littafinsa yake cewa da zuciya da ji da gani da gabai duk za a yi tambaya a kayi.
Na'am.
Saboda haka yau idan wani ya iddi'ai, shi shugaban wata ƙungiya iddi'ai ya san abin da yake zuciyan wani, to wani ya ɗauki aikin Allah ya bema kansa.
Na'am.
Abin nan ina ma aka yi wannan ɗin, ballantana haka ce an ɗauki hukuncin Allah. Yanzu akwai wanda yake ɗaukar hukuncin Allah yana ɗora maka shi irin ka kai Dr. Idris Abdulaziz? Yanzu nan fa kai tsaye ka ce maganar da shugaba Bala Lau yayi a wannan maganar, ka ce ƙarya yake.
Biyan social media nasu cewa yanzu suna da subscribe sun kai kusan miliyan 1, don haka nan suna ba da shawara a riƙa tattaɓo batutuwa waɗanda su jawo hankalin mutane, a zo a ce ana cane na cane don a samu subscribe, magoya baya da yawa, a samu kuɗi. Wallahi wannan magana daga jinta tafi kama da ƙarya. Wallahi wannan magana daga jinta tafi kama da ƙarya. Ina ruwan Facebook da wani wanda suke da mabiya biliyoyi a duniya? Wasu ma suna da, akwai mai miliyan 10, akwai mai miliyan 20. Ko mai miliyan 1 ne za a ce wai ku tada wasu abubuwa? To me yasa to mu ba taɓa gaya mana ba? Wallahi tallahi.
Da ka ƙaryata shugaba abin Abdullahi Bala Lau, yanzu ta ya ka gano cewa ƙarya yake? Ya ba da bayani, ya ce masu alaƙa da Facebook sun zo sun same su, ga abin da aka tattauna, ga abin ka ce ƙarya.
Hanya da ake kwanaki 'yan Facebook sun nemi JIBWIS Nigeria cewa muna da subscribers masu bin mu kawai Sama da mutum miliyan 1, cewa ai akwai hanyar da za a samu kuɗi mai yawa, za a riƙa baku kuɗi, amma ku riƙa fidda wasu maganganu da zai riƙa samu attracting, a riƙa samu. Muka ce ba mu da buƙata. Bukatar mu al'umma su fahimci addini ta wannan shafi namu. Ana
Ne, la ilaha illallah. To yanzu Dr. Idris Abdulaziz, da kace ƙarya ne, shin ka san gaibu ne? Attala'at al-ghaib, gaibu ne kaje ka tsinkayo, koko akwai wani ilimi da ka samo ne wanda Allah ya ba kai tsaye da ka gano shugaba Abdullahi Bala Lau da baka da alaka da shi ya ce mutane kaza sun zo sun same ni, kai kuma ka ce ƙarya ne? Okay, yanzu kai ne raqib, kai ne raqibun atid, ko duk abun, duk wasu taharrukat na Sheikh Abdullahi Bala Lau ka sani, da haka da har za gane cewa babu wani wanda ya zo ya same shi akan wannan. Yanzu kai baka san wa ake cewa abin da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ba. An gaya ma shugaba Abdullahi Bala Lau irin ka ne da har wai kake mamakin cewa yan Facebook sun zo sun sami yanzu sanda wannan abin ya faru na wato ainihin hacking da aka yi na account din shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe da account din abin nan ƙungiyar Izala gaba ɗaya, aka rinka sa wasu abubuwa, sai da ta kai ga kan wannan, sai da aka tattauna da yan masu Facebook din asali akan wannan, aka san da aka yi, Allah ya taimaka aka kwato wannan abu. An gaya ma shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau irin ka ne ordinary mutum, mutum ne wanda al'amuran al'umma ne abin a gaban shi, ba shugabancin iya Izala yake a cikin Najeriya ba kadai da hassada take so ta kashe ka aka wani. A shi fa shine shugaban haɗin kan Ahlus Sunna gaba ɗaya na Afirka. Ba magana Izala ake ba da wasu suke cewa muna da kungiyanci kaza kaza. A shi fa shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau shugaban haɗin kan Ahlus Sunna ne na ina? Na Afirka gabaki ɗaya. Shi yasa ko kwanan nan da matsala ta faru a Ghana, ba irin rikicin da wato an Ahlus Sunna ba samu ba a Ghana na ƙoƙarin ballewa da samun rabo kai. Shi shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da Malam abin Kabir Haruna Gombe da shugaban agaji Injiniya Mustapha Imam Sitti da wasu daga cikin dai tawaga na shugaba suka je, Allah ya taimake suka zo suka sasanta su. Yanzu alhamdulillah kan Ahlus Sunna ya hada a Ghana. Saboda haka shugaban Sheikh Abdullahi Bala Lau mutum ne pub, mutum ne wato ani ka ce public mutum, shi ko ina na mutum ne na ko ina. Dan haka yanzu kai baka san matsayin shi amma wuce abin da kake tsammani ba. To ku ji wannan, ko ni ɗin nan akwai bawan Allah da ya zo ya yi rubutu akan ya za a yi ƙungiya tun da tana da irin wa'annan pages ɗin, ya za a yi ta samu kuɗi. Kai bara an hudi ma, a garin ka ma yake, a nan Bauchi yake. Duk wanda ya san Barista Abdulhadi Isa Ibrahim, kowa ya san matashi mai ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ya yi rubutu, bayan ya yi rubutu akan yadda za a yi ƙungiyar Izala ta samu kuɗi, wannan ƙarar ya faɗi. Da na tashi na ce abin da na ce, me yasa yayi wannan rubutun wato ainihin kai tsaye ya yi shi wato ainihin a social media? Muka samu muka tattauna, na ce nemi alƙawarin Allah da sai na haɗa shi da shugaba Abdullahi Bala Lau, kuma haka aka yi, na je na haɗa shi da shugaba kai tsaye. Shugaba wannan ina maganar ya za a yi ya zamanto ƙungiya tana samun kuɗi wato ainihin da social media. Wannan ni da Barista Abdulhadi da Musa Adamiya Habibi, mu uku mun je mun samu shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da wato ainihin mai gida abin Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, sai da muka tattauna da su akan wannan matsalar. To idan har ka ce ƙarya ne, kai tsaye ka ƙaryata, kai yanzu ba kai ne ka shiga cikin aikin Allah ba? Yanzu ba Allah ne ya san duk wanda wane ya ce kaza ƙarya ba ne? Akwai wanda ya isa ya ce wane ƙarya yake in yi magana? Ta yaya zaka zo ƙaryata? Ko saboda muguwar wato ainihin manufa da kake da ita, Dr. Idris Abdulaziz, akan duk bayin Allah wanda Allah ya sanya ma ɗaukaka, wanda shine kake jan haushi, har wasu sakar karu da basu gano ba su rinka cewa wai ana biya ma Dr. Idris Abdulaziz wai dan a samu ɗaukaka. Wace ɗaukaka ce za mu samu a ƙarƙashin Dr. Idris Abdulaziz? Wallahi billahi, iya abin da na sani, wallahi Dr. Idris Abdulaziz kafin social media nan ta zo, ni ɗin nan da ake magana, wallahi na fi shi ɗaukaka, na fi shi ɗaukaka. In ba dan zuwan social media ba, waye ya san Dr. Idris Abdulaziz da har wani sakare zai zo yana cewa wani wai ɗaukaka ake so da shi? Shi ya aka yi ya samu ɗaukaka? Malamai na ƙwarai ya je dafa kafa da su, ya je yana cin mutuncin su, da wannan ya samu ɗauka. Ka je duk wanda har yanzu, duk wanda ke saurari na, idan har ba munafunci ba, in zai faɗa tsakani da Allah, wallahi da zaka tambaye shi ka ce ya aka yi abin da ya san Malam Idris Abdulaziz, zai ce maka dalili shine abin nan zagin Izala da yake yi, za abin nan faɗan su da Fantami, abin nan zagin Dr. Idris Abdulaziz, rashin mutunci da ya rinka mai, rashin mutunci da ya ma Sheikh Abdulwahab Abdullah Imam Ahli Sunna, rashin mutuncin da ya ma abin nan Professor Mansur Sokoto, rashin mutuncin da ya ma abin nan Dr. Birnin Kudu da sauran malaman sunna, rashin mutuncin da ya rinka musu, wallahi da yawa tana aka san shi. Shahara har wani sakar ya ce wai ni ina neman shahara da Dr. Idris. Wace shahara? Shi Dr. Idris da me shahara? Duk mutane masu hankali, ka je ka bincika ka gani, wani mutum ne mai hankali kwara ɗaya da yake biya ma Dr. Idris Abdulaziz? Waye mai hankali wanda yake biya mishi? Da wani sakari zai zo yana magana cewa wai ana nema da wa za a samu daukai? Guraren da muka shiga, muka je muka isar da da'awa, mutane suka samu, Dr. Idris bai shige su ba. In ba da wannan social media da yake kawai ba nan kana tsogon na guri ɗaya ba, ko ina zaka san ka. Amma na sakare ce wai ai kaza kaza. Yanzu sannan kuma daga cikin, idan kuka kalli wannan bayanin na Dr. Idris Abdulaziz da wasu bayanan ma na baya, Za ku fahimci cewa Dr. Idris Abdulaziz yanzu dai ta abin da ruwa ya kare ma dan kada. Yanzu bai da sauran hujja tun daga sanda ya taɓo mutane waɗanda ba irinmu ba, wa'inda su yayi musu jahilci. Ala la yajhalan ahadun alaina fa najhal fawqa jahlil jahilin. Su da yake abin in sun tashi za su sai kai mai wauta irin yanda ya musu wauta, sai suka mai tasu sai ta fita shi. Tun daga sanda yan Izalar Jos suka tasa Dr. Idris Abdulaziz, daga nan sai ya koma dama can ba dalili mafi yawa abubuwa da yake. Na'am, a iya abin da muka sani, wallahu alam, akan wannan mas'alar dai da ake tattaunawa ta wa'innan masail din na abin na sunna, mun san cewa Dr. Idris Abdulaziz ya fi yan Izalar Jos gaskiya a nan wajen, amma kuma tado da maganar da kuma hanyar da yake bi, to kuma nan wajen ba wanda zai bashi gaskiya. Amma ka duba da ya fara tadowa, su ya taba su da yake su ba irin mu ba ne ba, da suka fara mai saukali, kana ganin abin da daga nan sai ya koma tsinuwa. Kowa ya ji yanzu ba lokacin da Dr. Idris Abdulaziz ya mai da tsinuwa ita ce wato ainihin daidan abin da yake irin yanzu. Da haka yanzu ya koma tsinuwa kullum, Allah ya tsine kowa, Allah shi yanzu kowa Allah ya tsine mai albarka. Da haka yanzu ko a wannan dan takaitaccen abin da ya a Rigasa TV, ka je ka bincika ka ji, akalla ya yi tsinuwa ina ga ta wuce guda 10. Ta yi tsinuwa ta kai guda 10 ko ta wuce.
Abu to Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Yawwa, kuma Allah ya tsine mai ƙarya. Haka suke. Idan naira 1 ya taɓa zuwa min ta hanyar kafafen watsa labarai ko Facebook ko YouTube, to Allah ya la'ani mai ƙarya. Duk jama'a da suka ji su ce amin, mala'iku ma su ce amin, ƴan ƙungiyarsa ma su ce amin, shi ma ya ce amin. Mutanen da za su haɗu da Allah, wallahi za su haɗu da Allah. Kuma wallahi wannan magana abu na sai ba, wallahi ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. In kuma ba ƙarya ba ne, sai mu ce to Allah tsine mai ƙarya. In haka muke yi.
Ya Sheikh,
Wallahi Abu Nusai.
Saboda haka shi yasa sai tsinuwa yake yanzu, iya abin ya kare komai da komai, kawai sai me, sai wato ainihin tsinuwa ita ce kawai ta rage mishi. Ashe ya kai abin, ashe wannan yana da kyau muna yin wannan bayanan ne don mutane wallahi su gane karatun. Duk matsaloli dama nukutotsi ne guda 11 insha Allah ta'ala nake ta ƙoƙari in tattauna a cikin wa'annan surutan nashi, in fidda mutane wato ainihin matsalolin. Daga ciki wai yana cewa wai abin nan an turo mai wani audio na abin nan Malam Albani kaza kaza, ya ce ai kaza, malamai sun yi shiru, malamai sun yi shiru. Wai cewa malamai sun yi shiru? Wallahi ba wata matsala da ke faruwa a Najeriya wadda ya cancanci malamai masu hankali, masu ilimi da hangen nesa su yi magana akai, face malamin mu na sunna, tun daga na ƙungiyar Izala da waɗanda ba sa cikin ƙungiyar Izala, suna iya bakin ƙoƙarin su akai. Saboda haka sai dai su in sun tashi suna magana ne irin ta hankali, magana ta natsuwa, magana ta sanin ya kamata, wanda duk mai hankali in ya ji zai ce wannan an yi magana ta abin ta dattaku, an yi magana ta hangen nesa, ba magana irin ta ƙananan yara ba, ƙananan yara ma wanda ba samu tarbiyya ba. Dan da wasu malaman abin da suke ɗauka komi sai ka zo a mumbari ka zama ɗan tasha, ka zama mahaukaci. Wannan ba shine ake cewa ilimi ba, wannan ba shine ake cewa wato ainihin abin faɗin gaskiya ba. Wannan yarinta ce, wannan jahilci ne. Mafi yawa iya jahilcinka, iyayen da kake ɗauka komai zaka zo ka watsa shi a social media, iya rashin tunaninka, iyayen da kake ganin cewa komi kan mumbari zaka zo kai shi. Amma iya zurfin iliminka da iya fahimtarka da iya wato ainihin dattakon ka, iya yanda wato ainihin zaka san cewa akwai abubuwan da ba su buƙatar ma a fito fili a yi su, daga baya ta ƙarƙashin ƙasa wato ainihin za a faɗe su. Yanzu har magana da yake magana a ciki, ai wane ne, ga yan kaza sun taso, ga masu zagin Allah, ga masu abin ba su in yasu sifofin Allah kaza
Ne to Allah ya tsine mai ƙarya.
Na'am ya Sheikh.
Ni na san abin da nake yi, aiki nake yi wa addini. Ya aiki nake yi wa addinin Musulunci.
Na'am.
Waɗansu suna zagin sahabbai kamar 'yan Shi'a.
Na'am.
'Yan dariƙu suna cewa Inyasi Allah ne.
Na'am.
Ana galatsi wa Musulunci. 'Yan Maitatsine suna zagin hadisai. 'Yan filafilai suna yaɗa batsa. 'Yan dirama suna yaɗa batsa da ƙarairayi da sauran abubuwa na ɓarna yau da suka cika ƙasar nan. Ya zanto ina ƙoƙarin yaƙi da su tsakani da Allah, kuma Allah ya san haka.
Na'am.
Wani ya juya maganan wani shugaban ƙungiya. To ina kiransa mai mubahala, Allah tsine mai ƙarya. In abin da ya faɗa haka ne, to Allah ya tsine mu. In kuma abin da ya faɗa ƙarya ne, to Allah ya tsine masa albarka. In ya ji ya ce amin, mutane ma su ce amin.
Na'am.
A fa wannan abin da aka kai mashi Dr. Idris Abdulaziz ya ce da shi ake a wannan abin, sai da shugaba shiga duk abubuwan da ya lissafa kusan sai da shugaba ya magana akan su. Shugaba ya magana akan su, kuma har yayi kira zuwa ga sarkin musulmi, ya kuma nuna irin abin da za su yi ƙoƙari akan shi na yadda za a yi wato ainihin sai an taimaki addinin nan, da kuma irin alhakin da yake akan su a matsayin sa na jagorori na addini.
Mu tsaya mu fidda wato darajoji da kima da martaba na manzon Allah. Irin wannan darasi da aka yi mana a karantar da al'umma, ana nan ana suka ga manzon Allah, ana zagin manzon Allah ta waɗansu hanyoyi da dabaru iri-iri.
Duniya ta tasarwa musulunci da musulmai, ana nan ana cin mutuncinmu, amma mu kuma muna nan muna zaune a social media. Yau wannan ya fidda wani kalma kawai ya yi wa ɗan uwansa raddi, ko ya fito da wani magana da za a yi ta ce ku ce kawai wai don a san shi. Wannan ba zai taimake mu ba.
Duk shugaba yi wannan, amma saboda tahsilul hasil, wanda mafiya dama wanda bai da ilimi ko kuma wanda bai ba ilimi ba hankali, da mafiya wannan ɗabi'a ce tashi. Amma ka duba ga yadda Dr. Idris Abdulaziz zai zo ta maimaita magana ta shirme, sai dai kawai Allah ya kyauta. Daga cikin abin da Dr. Idris Abdulaziz wato ainihin yake yi a ciki, yana nuna cewa wai ƙungiyoyin Izala, Izalar Jos da Izala ta Kaduna, wai sun zo wannan abin da yasa suke duk saboda suna faɗa ne da gaskiya, suna faɗa ne da gaskiya. Wai shine abin da aka zo ana ta abin nan. Ka ji wannan yanzu kai Dr. Idris Abdulaziz, yanzu tsakani da Allah wane ne gaskiyar? Yanzu duk wanda yayi faɗa da kai shikenan yayi faɗa da gaskiya. Ashe yanzu idan ana so a yi faɗa da gaskiya, to a yi faɗa da Dr. Idris Abdulaziz. Yanzu kai ne gaskiya kenan? Yaushe Dr. Idris Abdulaziz ka zamanto kai ne mi'yar, kai ne ma'auni na gane gaskiya? Ta yaya? Yaushe ka gano wannan? Okay, wata isma ce ka samu wadda duk malaman Najeriya ba su same ta ba? Ka duba, shi yasa na kalubalance su har yau na faɗa, dan Allah su kawo min wani malami kwara ɗaya mai ilimi da hankali da natsuwa wanda yake goyon bayan Dr. Idris Abdulaziz akan abin da yake. Duk malaman sunna na Najeriya kaf, dukkanin su gaba ɗaya ba wanda yake goyon bayan abin da Dr. Idris Abdulaziz yake, saboda su suna yin abubuwan su ne da ilimi, ba jahili ba ne ba. Su suna yin kuma abubuwan su ne da tunani. Shi yasa duk wani malami na sunna gaba ɗaya zaka je ka duba halin da suke ciki, ba ruwan su, za ga ba su biyan wannan Dr. Idris Abdulaziz akan abin da yake. In kaga wani ya zo yana goyon bayan shi, to daga yan tasha na social media, sai wa'inda ba san me suke yi ba, sai ƙananan yara wa'inda dama ba ilimi, kuma gashi wato ainihin ba su da shekaru, sannan ba mumarasa, ba khibra, ba su da ƙwarewa abin ba su da wato ainihin ba san faɗi tashin wato ainihin al'amura ba. Shi yasa sai su zo magana kawai irin ta ɗan zafin kai kawai ita ce suke yi, ba tare da wato ainihin sun samu karatu da tarbiyya daga manya ba. Duk kusan su ne. To yanzu a irin wannan shine har Dr. Idris Abdulaziz zaka zo ka ce wai ana faɗa da waye zai faɗa da waye? Kai ne gaskiyar? Ta yaushe ka zama gaskiya? Kuma yanzu duk mai hankali idan ya san me yake yi, wallahi bayan da za a iya ce wai yanzu duk malaman Najeriya kaf akan bata suke, Dr. Idris Abdulaziz shine kadai wanda yake abin da yake akan gaskiya. Daga ciki akwai magana wadda ita ce ta biyu kusan cikin masu manganu masu wato ainihin hadari da wannan bawan Allah yayi, wanda kuma karara wallahi ina hango mai gaya can dole zai je ya haɗu da Allah madaukakin sarki, kuma Allah ba zai ƙyale shi ba. Shine magana da yayi akan kuɗin makamai. Yana magana cewa ƙungiyar Izala an ba su kuɗin makamai, da haka an ba su naira miliyan 500.
Kuɗi ne. To amma ma abin da zai karyata wannan mutumi shine Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh. Na'am ya Sheikh.
A zamanin Jonathan da aka ba su miliyan 5 kuɗin makamai, su shi shugaban wannan ƙungiyar ai sun san ba su miliyan 5.
Na'am.
Miliyan 5, miliyan 500 kai.
Na'am.
Miliyan 500 kuɗin makamai. Ni aka bani miliyan 200, ai ban karɓa ba, amma su sun karɓa ai. Ai ni ban karɓa ba. Gwamnati mai ci yanzu ma ta gaure wannan da wadda take ta jihar Bauchi, ai ta kawo miliyan 100, ai ban karɓa ba. To wanda yake karɓar miliyan 200, ko yake karɓar miliyan 100, shine zai je YouTube ko Facebook don yayi wani a bashi miliyan 20 ko a bashi miliyan 10 ko a bashi miliyan 1.
Gaskiya ne.
Tsakani da Allah, wannan hankali da kama wannan Abu Nusaiba?
Gaskiya ne ya Sheikh. Gaskiya
An bani miliyan 200 zamanin Jonathan na kuɗin makamai, ban karɓa ba. Su an ba su sun karɓa miliyan 500. A kaura wannan da yake ci yanzu gwamnan mu ya ba miliyan 100, ban karɓa ba. Anya zan je ina neman miliyan 10, miliyan 20 a Facebook ko a YouTube? Tsakani da Allah, wannan magana gaskiya ne?
Gaskiya ne.
Dan haɗa kan al'ummar musulmi ko dan neman shahara?
Gaskiya ne ya Sheikh. Gaskiya ne.
Wallahi mutanen da su haɗu da Allah, wallahi da su haɗu da Allah. Kuma wallahi wannan magana Abu Nusaiba, wallahi ƙarya ce, wallahi ƙarya ce.
Na'am.
In kuma ba ƙarya ba ne, sai mu ce to Allah tsine wa mai ƙarya.
Na'am.
In haka
Wannan maganar wallahi kamar yadda na faɗi muku, tun da aka yi wannan abin, wallahi ba wani malami na Izala ko shugaban Izala da muka tattauna da shi akan wannan abin. Abu ne wanda mun riga mun sani. Wani da an yi na zo ina wannan magana, wai sai mutane su yi ta mamaki, har wasu ma Izalar, ya aka yi san kaza, ya sai kai san kaza. Ni ba kowa ba ne a Izala, amma da yake ina da kyakkyawan manufa ga duk wanda aka ce manya ne a ilimi, manya ne a jagorancin addini, muna girma su ko muna sanar da abubuwan da suke. Wani abun ma mu ne muke hakaitowa, sai muga kai wani abin da yasa suka yi kaza, muna ganin abu kaza kuskure ne, la'alla akwai dalilin da yasa suka yi kaza, saboda ka'ida ce wannan.
Asal ne min usuli ahli sunna wal jama'a cewa in dai mutum musulmi ne, ahli sunna ya abu, to baya halatta ka fassara shi a mafassara asali, mafassara ta wato anin banza, illa idza lam najid lahu fil khairi mahmala. Sai in mun duba alheri ba inda za abin ya samu abin da gurin da zai ɗauka, to shine in ma za a yi mai fassara ta sharri. So saboda haka wannan ne da yawa wasu abubuwan da muke faɗa sai mutane su yi ta mamaki. Wallahi wani lokacin sai na faɗi wata maganar sai ka ji ana ta mamakin, ai wannan faɗi ma aka yi, ai laƙana ma aka yi. Wallahi tallahi ba wanda ya laƙana ma, abubuwa ne wanda muka sani. Magana akan kuɗin makamai, ƙaryar da Dr. Idris Abdulaziz ya yi, ƙarya, kana tsoho dakta amma kana irin wannan ƙaryar. Ku yi haƙuri, wasu da yawa sun ce abin nan ai yanzu kwanan nan na fara zafawa. Na'am, da ban zafa, ina iya bakin ƙoƙari, muna girma Dr. Idris Abdulaziz. Wallahi har yanzu Dr. Idris Abdulaziz kana da girma a wajenmu, kana da kima a wajenmu, kasanto kan ahli sunna. Ba mu da matsala da kai a wajen abin da ya shafi aqida, ba mu da matsala da kai abin da ya shafi wato ani manaji. Mu iya matsalar mu da kai shine buɗo ƙofa ta cin mutuncin bayan Allah da kake, ita ce ba mu yarda da wannan ba. Dan haka Dr. Idris Abdulaziz da duk mutane ku ji wannan abin da ya faru game da wato anin makamai da yake magana wa kuɗin makamai, wanda ƙarya ƙarya ce kai tsaye ke cewa ya ci abin da an ci kuɗin makamai. Shine sanda ƙungiyar Izala ta tashi wato anin za ta assasa Manara TV. To ka san cewa dai Manara TV, ƙungiyar Izala dai tunda ba kamfani bace ba, ba yanda za a ce ita karan kanta ta mallaki kuɗin da za a zo a assasa wannan gidan TV. Duk wanda kuma ya assasa gidan TV ya san abin da wato ainihin hakan yake abin nan, ya san irin kuɗin da hakan yake costing, kuɗin da abin nan hakan yake ci. Da haka dole ƙungiyar Izala, kowa sani tunda ƙungiya ce ta al'umma musulmai, idan ta tashi za ta yi wani aiki na al'umma na musulmi na musulunci, to ka'ida dole sai dai a nemi gudunmawa daga wajen bayin Allah. Bayan Allah nan tsakanin masu kuɗi ne, tsakanin mu talakawa ne, wanda shugaba asali ka'ida bai bari shi tunda ya zo shugabanci sai ya ce sai mu talakawa mun fara yi sannan ko da za a je wajen manya. To kuma haka aka yi, an nemi gudunmawoyi, yan Izala sun taimaka iya taimaka yanayin yadda za a yi a buɗe wannan gidan TV. Na san babu wani mahaukaci da zai ce bai gano amfanin yin gidan TV na wato ainihin musulunci ba a wannan yanayin da muke ciki. Dan a Najeriya mu ne ƙungiya ta farko, ƙungiyar Izala ita ce ƙungiya ta farko a cikin kungiyoyi na addini wadda ta fara buɗe tasha ta addini domin yaɗa abin karatu Qur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sanda aka zo za a yi wannan abin, ya ku bayan Allah, wannan wato ani na Manara TV, sai zamanto bayan an gama haɗa wannan wato anin gudunmawa, mu ya ku bayi da kowa ya ba da nashi, to daga nan sai ya zamanto dole akwai manya waɗanda za a rinka rubuta ma takarda. Na daga ciki shine sai abin aka rubuta hukuma wato ani wadda take da alaka abin da gwamnati a lokacin. Ku sani cewa kowa ya san irin gaba da ƙiyayya da ke tsakanin shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau da wanda ke ƙarƙashin shi da shugaba abu da shugaban ƙasa Jonathan. Duk wanda yake bibiya al'amura ya sani. Mu mun san irin gayyatar da aka yi ma shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau a lokacin ana kakkashe musulmai, ana abin da ake. Jonathan ya gayyaci shugaba, shugaba ya ce ba zai je ba. Ba irin yadda Jonathan bai yi ba akan sa haɗu da shugaba. Mun sani a lokacin shi shugaba bai san na sani ba. Alhamdulillah, mu mun san duk abubuwa saboda mun daɗe muna bibiyar Izala, saboda mu muna da kyakkyawan manufa akan ta. Da haka shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau an yi iya bakin ƙoƙari akan cewa wato ainihin ya je ma ya haɗu da Jonathan, suka ce ba su yadda ba. So amma tunda wannan abin yana da alaka da musulmai, yana da alaka da abin da za a taimaki musulmai da wanda ba musulmai ba, sai zamanto bayan seminar da suka gabatar a wato ainihin Kaduna, sai suka tabbatar da cewa akwai tsari da suke da shi wanda wato ainihin dama za su taimaki wato ainihin tashoshi, wato ainihin abin da tashoshi haka za su taimake su da ƙungiyoyi wanda za su wayan ma da mutane kai akan abin da ya shafi harka ta tsaro. So wannan ne yasa ƙungiyar Izala ba zuwa aka yi aka bata kuɗin ba, ita fa rubuta takarda ta yi tana neman gudunmawa a taimake ta saboda ayyuka na alkhairi. Zai wannan ko ba laifi ba ne ba, duk duniya kowa ya sani ba laifi ba ne ba. Ƙungiyar addini za ta yi wani aiki na addini, ta rubuta takarda ta aika ta ce da Allah a zo a taimake mu, ga wani aiki na addini da za mu. To ƙungiyar Izala, ku ji bambancin wancan da yake cewa shi ma an kawo mishi. Ƙungiyar Izala ita rubuta takarda ta yi tana neman a bata gudunmawa saboda za ta yi aiki na alkhairi, aiki na al'umma. Aka kuma bata. Bayan an gama kuma ta rubuta takarda ta godiya, ta ce an gode da kuma ga kuma abubuwan da aka bata, ga kuma ayyukan da aka yi, duka aka breaking down na duk abin da ƙungiyar ta yi da wa'innan kuɗaɗen, kuma duka abu ne na ci gaban addini, babu ko kwandala da wa'innan bayan Allah suka sa a cikin aljihunsu. Kuma wannan kowa ya yarda da wannan. Hukumomin da suka ba da taimakon su da kansu suka ji daɗi, suka fahimci cewa lallai ƙungiyar ta yi abin da wato ainihin ya kamata. So yanzu wannan abin shine a taƙaice abin da ya faru. Me ya haɗa yanzu wannan magana da kuɗin makamai? Me laifi idan ƙungiya a matsayin ƙungiya 'yar ƙasa Ƙungiya ta addini wanda sauran ƙungiyoyi ma duk suna ansa, me matsala idan ta rubuta takarda ta ce a bata gudunmawa saboda wani aiki da za ta yi da ke da alaƙa da al'ummata a cikin wato ainihin ƙasa? Kaga wannan munafiki azzalimi shine kaɗai zai lankwasa wannan maganar kai tsaye ya ce ai wannan ai kuɗin makamai ne. Me ya haɗa wannan magana da kuɗin makamai in ba zalunci ba, ya ku bayan Allah, da mugunta da muguwar manufa? So daga wannan na san cewa duk wani wanda ya gane wannan zai gane. Sannan ma kuma kai da Idris Abdulaziz, bawan Allah, da kake kalli wannan a matsayin wato ainihin kuɗin makamai, na san cewa duk duniyan nan ba wani wanda zai ce maka irin wannan abin haramun. Yau ko da kuɗin nan aka ɗauko aka ba ƙungiyar Izala aka ce ga nan ta aiki na addini, waye ya hana ɗaukar wannan? Waye ya hana an sa shugabanni su yi kyauta a ansa? Waye ya hana? Shi yasa Sheikh abin Sheikhuna Imamuna Malik alaihi rahmatullah, kowa ya sani yana ansar hadayal umara'i wal wula. Ka'ida shugabanni idan suka yi Imam Malik kyauta yana ansa wannan. Kowa ya san Imam Malik game da wannan. Da wannan kuma sai da Allah ya tara ma Imam Malik dukiya, abin nan bayi da abin nan makamantansu, wanda ya rinka samu a lokacin wato anin kafin ya bar duniya, saboda ansar wato anin kyauta ta shugabanni. Waye ya ce shugabanni idan suka yi kyauta ka ansa? Musamman ma irin wannan yanayin da duk duniya ta sani cewa Sheikh Abdullahi Bala Lau da ya zo ansar wannan abin nan ya anshi ƙungiyar Izala, kowa ya sani shi ke kashe mai Izala kuɗi, ba dai wai ya ci da Izala ba. Wannan kowa ya riga ya sani. Ko mun zaluncin ka, ko mun munafincin ka, ko mugancin ka, baka yi saka ce Sheikh Abdullahi Bala Lau ba ya zo wai a kungiyance ya zo yana cin wato anin kuɗi da ƙungiyar Izala. Ƙarya kake, baka yi saka wannan magana ba. Shugaba ya zo yana kashe mai Izala kuɗi ne, kuma kowa ya san irin achievements kala kala da aka samu a wato ainihin cikin wannan ƙungiyar bayan wato ainihin karɓar da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya wannan ƙungiyar. Muna roƙo Allah ya ƙara kiyaye mana shi, Allah ya ƙara tabbatar da shi akan daidai. So saboda haka kenan yanzu ko da ma kuɗin makaman ne ƙungiyar sai ta ansa, sai aka yi wannan Manara TV ɗin wanda kowa yanzu yana ganin amfanin ta, ba laifi bane ba, saboda babu wanda ya haramta ansar wato ainihin kyauta irin wannan kyautar da za a ba kiristoci. Yan mu kowa sani za a ba kiristoci, za a ba abin nan yan daudu, za duk kungiyoyi na rawa da wayi da an ba su. To me matsala ƙungiyar Izala da take da rajista da gwamnati idan ita ma ta zo ta ce a bata wannan gudunmawar? Na san mahaukaci ne kawai azzalimi shine kawai zai ce ai laifi ne ƙungiyar Izala ta karɓa, sai dai ya ce shi abin da yake so a bari su kiristoci, ƙungiyoyin kiristoci in sun zo su ansa, kan ta zo ta ansa, ƙungiyar yan rawa ta zo ta ansa, ƙungiyar yan fina-finai ta zo ta ansa, ƙungiyar yan daudu ta zo ta ansa, yan bangan siyasa ta zo su ansa. Amma ƙungiyar Izala ce kada idan ta ansa, ita da za ta yi ma addini aiki, sai kawai mutum ya canza ya ce ai kuɗin makamai ne. Na san azzalimi mungu mungu azzalimi mara mutunci shine kadai zai canza wannan maganar a irin wannan yanayi din. A yi haƙuri idan kalmar ta yi zafi, dole abin akwai zafi. Babu dalilin da zai sa haka nan a zo shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau wani zai zo ya kalle shi bayanai da aka yi cikin hikima da hankali da natsuwa, wani sakare ya zo yana so ya lanƙwasa maganar har a samu wani ya zo yana cewa wai tashanci tashanci. Zaka zo kana cewa abin wai shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau yayi tashanci. Yanzu wanda yake ihu yake abubuwa na rashin hankali a kan mambari na huɗu ba shi ba a ce yana tashanci ba tsakanin da Allah, sai shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau za a ce yana abin yana tashanci? Haba ya ku bayan Allah. Saboda haka wannan dole a ji tsoron Allah. Wai a cikin yana magana cewa wai abin ana dulmiyar da mabiya. Yanzu kai bawan Allah Dr. Idris Abdulaziz, yanzu kai zaka kalli abin nan malaman Izala ka ce wai suna dulmiyar da mabiya da sauran malaman sunna a Najeriya? Idan har ba a kalli wanda ya wawuntar da tunanin mabiya, ya mai da su sakar karu, kullum sai dai su zo su kawo mai surutu da gulma da munafuncin mutane, nan take ya zo ya hauka social media ya ta bala'i. Idan ba a ce yana dulmiyar da mutane ba, yanzu sai bayan
To alhamdulillah ‘yan uwa, yace ta kasance kenan tsakanin shugaban ƙungiyar Izala, Izalatu, wato Izala ta jihar Kaduna, da wato Sheikh Bala Lau da shi da Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda an je ya ce shi mai magana da yawun su Sheikh Bala Lau ya fito ya bayyana wa duniya abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa akan shi Sheikh Bala Lau duk ba gaskiya bane ba, da sauran dai maganganu da aka ji ya faɗa. Za mu iya cewa yanzu rigima dai tana nema ta sauka daga kan Izala, ta sauka tsakanin ƙungiyar Izalawan ta Jos kenan da Dr. Idris Dutsen Tanshi, ta koma tsakanin ƙungiyar Izalatu da Dr. Idris Dutsen Tanshi. Dr. Idris Dutsen Tanshi dai yana fuskantar matsin lamba sakamakon maganganun da ake zargi yana faɗe wa'anda ba su dace ba, wanda duk wanda ta zo ya haɗo hannun Dr. Idris Dutsen Tanshi, sai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya baje shi tun daga sama har ƙasa. Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don Gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban tare da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.